Allah ɗaura ma haƙi, Ubangiji Allah taimake su, ya ba su ikon ciwo wannan ƙarfin wannan al'amari da duka sauran al'umma. Wa'anda kuma ke da hannu a cikin wannan abu, Ubangiji Allah ya bayyana su, kuma Allah shirya da su.
Amin.
Wa'anda ke da niyyar shiryawa. Ita ma gwamnati, duka abin da ta yi da niyyar alheri na ciwo kan wannan abu, Ubangiji Allah taimake ta. Domin sai da zaman lafiya ake samu a kai inda ake so. Sai da zaman lafiya ake iya zuwa makaranta. Sai da zaman lafiya ake iya noma. Sai da zaman lafiya ake iya abinci. Babu abun da ake iya yi a duniya in dai babu zaman lafiya. To Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara. A shugabannin da ƙoƙarin kawo zaman lafiya, Ubangiji Allah ya taimake su. Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya taimake su. Ne shi wannan kamfani Bisa General Services Limited, kamfani ne wanda ni ne CEO na kamfanin. Muna dealing da fertilizer, muna dealing da cement, iron rod, dusa da sauran abubuwa da suka shafi harkar noma da kuma na gini. Kuma muna dealing da kuma transportation, mu kama a ce haulage ake cewa transportation, so mu transportation muna yi ne, shi ne ake kira haulage. Kuma alhamdulillah, burin wannan kamfani ya ga da cewa ya kawo ci gaba ta kowane hanya da za mu iya samo ci gaba, da wanda mu za mu iya ɗaukar nauyi, da wanda kuma kamfanonin da muke hulɗa da su za su iya ɗaukar nauyi su kawo domin mutane al'ummar jihar Zamfara su amfana.
Na'am, to yanzu wannan kamfani naku da kuma kamfanin da ke hulɗa da su, wane irin ci gaba kuma taimako aka samu wa al'ummar jihar Zamfara?
Eh, to kaga a yanzu kamata wannan kamfani na Indorama, saboda kamar jihar Zamfara ana fama da kwalara. A wannan kwalara ana samun ta ne daga ƙuje. Idan ƙuje ya zo yanzu wani ya ba haya, ƙujen nan ya zo ya hau, ko aka zubar da wani abu cikin masai, ƙujen nan ya zo ya hau, kai baka sani ba ƙujen nan ya fito, ko ka wanke plate ɗinka yana iya zauna hawa ya yi shi ma tashi lalura sama. To kaga ya saki infection. To wannan saki infection ɗin, idan ka zo ka ci abinci, sai ga mutum ya zo ya kamu da zawo da amai. Eh, to sai wannan kamfani suka ga to menene za su yi, saboda ai kwalara ta ɓullo a jihar Zamfara da kuma sauran jihohi. To wa'anda ke da toilet irin wannan shadda ta gargajiya, sai a zo a masu inganta masu shi, a yi modernizing yadda ƙuje ba zai iya hitowa ba, kyankyaso ba zai iya hitowa ba, hatta da ɗoyin masar nan ba za ka ji shi ba. To sai muka yi facilitating, alhamdulillahi, sai kamfanin nan suka ba da sato toilet guda 3,000 cewa a zo a sama mutanen jihar Zamfara kyauta ba tare da ko sisin kwabo ba. So alhamdulillah, mun fara wannan aiki yanzu, mun fara da Central Zone, wato shine Gusau, Tsafe, Bungudu, Maru. To a nan ne yanzu muka fara, nan muke ci. To wannan kamfani a duka gaskiya sun yi ƙoƙari ƙwarai, sun yi ƙoƙari. Saboda yanzu kaga wannan idan aka zo za a sa bulo a nan, za a sa bulo a nan, za a sa a nan, za a sa a nan, za a cike bulon nan da siminti mai inganci, a gyara shi. Wannan da kake gani, wannan bakin zai shiga daidai wannan ramin shaddat. Idan ya shiga daidai ramin shadda, daga mutum ya yi ba haya, ba nan rufe yake ba, to kana yin ba haya kaga zai haka ya buɗe. Ba hayan nan na ɗaukewa zai koma. Butar ruwa ɗaya wadda ka saba shiga da ita ta ishe ka.
Bai da shan ruwa kenan kamar ma irin wannan na turawan da
Kamar na turawa, butar ruwa guda ta ishe ka.
To wannan toilet da kuke yi, kyauta kuke yi ne ko akwai wani ɗan abu da ake Bayarwa?
Babu. Ko kwabo sisin kowa, kyauta.
To wannan sato toilet adadin ƙwara nawa ne za a yi a jihar Zamfara?
Ƙwara 3,000, kuma muna nan muna tattaunawa da su cewa da Allah a ƙaro ma jihar Zamfara 3,000 su zama 6,000. Su wannan kamfani na Indorama.
To a honorable, akwai wata buƙatuwa in aka duba rayuwar matasa, kai kanka dai matashi mai jini a jika wanda gwamnati na lalubo wasu hanyoyi da ya kamata a samu mu 'yan ƙasa matasa na gari ayyukan su dogaro da kai. Shin ga ire-iren waɗannan abubuwa akwai wani hankali da kuka jawo gwamnatin jihar cewa ya kamata ta faɗaɗa abin domin ko kuma ta karɓe abin ta ba ku jagorantar horar da matasa maimakon suna yawo a gararan ba babu aiki?
Eh to, ka san ni na yi aikin gwamnati da Joint Admission and Matriculation Board shekara 18. Kuma alhamdulillahi na yi aiki lafiya, na ƙare lafiya, saboda ni na aje aiki da kaina na fuskanci kasuwanci na. Kuma ko da ina JAMB, na yi lokacin da albashi na za ni ɗauka in sai ma mutane forms in ba su don su wuce jami'a su samu ilimi. Kuma in yi ƙoƙarin da cewa na samu musu admission. Alhamdulillah, kowanne na tuna don akwai, ba zan mance ba, na haɗu da wani yaro wanda lokacin ina aiki da JAMB an tura ni in yi representing ɗinsu a wani debate. Da na haɗu yaron nan, shi ne a ofishinmu a nan Science School Gusau aka turo ni. Yaron nan ya yi performing very well. Ya ƙare, na ce, "Aji nawa kake?" Ya ce yana aji shida. "Ka cika JAMB form?" Ya ce, "Ai ban san ana cika ba." Na ce, "To ai sai ka cika JAMB form." Ya ce to ai shi wallahi bai da halin da zai abin nan. Sai na ce, "To ka same ni ofis." Kuɗi ne wa'anda na gwamnati ne ba cewa, kuma ni ban taɓa ɗaukar kowane gwamnati ba tun da rayuwata take. Na ɗauki fom ɗin nan na cika mai tun ana yin pencil ana cika shi da HB na bashi. Kuma a lokacin ni ne revenue officer.
Ni ke heading ɗin duka kayan JAMB da za a sayar. Alhamdulillahi, yaron na yana zauna jarabawan na ya ce mun ga makarantar da yake so ATBU. Na yi ƙoƙari tun da ya ci gada a toshe mai haƙƙi ne. Aka ba shi admission. Ya je ya karanci petroleum engineering. To a shi yaron na ya daɗe yana nema na. Sai ranar abin ya same ni. Wane ne? Ai ni ne wanda ka taimaka mawa. Yanzu ina NLG ina aiki. To kowannen ɗaya na zo tuna da shi, to sai in ji daɗi. To shi yasa duk abin da mutum zai yi, gada kai abu don kana tunanin wani ya zo ya baka wani abu ko ya kyautata zuciyarka kai saboda Allah. Kamar wannan abu da ka gani, ba ni da buƙatar ko ƙwara ɗaya. Da kamfanin nan suka aminta da ni suka bani, to har ma kuɗi na sai sun shiga. Kuma insha Allahu yadda suka ce a yi haka nan za a yi, kuma ba za a kauce ma haka ba.
To, ranka daɗe, wannan tattaunawa mai kashe jiki ce hannu kanmu in aka diba irin aikin tawali'u da ka yi, kuma gashi ma ka tsinci abun kana tsinta. Shi yanzu akwai wani tsari da nan gaba za ku yi na rinƙa sanya kafafen yaɗa labarai, don wannan abun yana da muhimmanci na su riƙa wayar da kan al'umma, don ba don kun ba idan ka samo irin wannan project ka aje shi har kullum, to wani wanda za ka taimaka da irin taimakon nan da kai gaba ba ka wayar da kan al'umma har wani ya yi sha'awa ya kwaɗaitar ya jona da kai irin wannan abu. Akwai wani kira ko kuma tsari da za ka yi akan kafafen yaɗa labarai da wayar?
To ni wallahi a yanzu ba dan da kuka tilasta min ba, wallahi ba zan yi wannan hira ba. Don kun tilasta min ne, bisa tilas na yi wannan.
Masha Allah. To muna godiya ranka daɗe tsawon lokacin da muka ɗiba, wani lokaci in Allah ya
Kayan wannan, ranka ya daɗe, wannan program ɗin ya fara tun 28 ga watan 9, kuma muna tunanin insha Allahu yanzu ana kan yin shi. An yi Gusau, an yi Tsafe, an yi Maru da dai sauransu. Za mu iya cewa kusan Gobe za a shiga Maru.
Gobe ne za mu shiga Maru. Eh.
To yanzu me ya jawo hankalinku na kawo wannan abu a jihar Zamfara? Za mu iya ga cewa kamar jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin wanda ta fara benefiting da wannan abun.
Eh, abin da ya kawo ya jawo hankalinmu a shi wannan kamfani ba jihar Zamfara ɗaya zai ba, tun da ya ba jihar Zamfara ai dole ya ba wasu jihohi, ko ba haka ba? A ita gwamnati ba ta iya ɗaukar kowa. A ita kuma gwamnati dama abin da ya kamata gwamnati ta yi, a duk wanda za ta sa ga waje idan ta ba shi haƙƙin jama'a, tun da dai ana biya ne albashi ne, to ya tabbatar da cewa haƙƙin nan na jama'a ya kai hannunsu. Ya sani a ranar lahira idan naira 1,000 ya taushe, to duk abin da yake gani ya tara ma iyali ne, to ko addu'a ma ba za su yi ba. Amma idan ya yi kan bisa tsarin da aka bashi ya yi, ko bai ba ko sisi ba, bi iznillahi gida ne ba zai mutu ba. Ba tara kuɗi ne wani abu ba, me ka yi? Zamfara muna ɗaya daga cikin wa'anda ke da talauci. Ga dai wannan ibtila'i na wa'annan 'yan fashin daji sun hana manoma, sun hana kiwo.
Gaya kuma dama ko a gehe, tun da ni am an educationalist, duk aikin da na yi rayuwata, kamar nake gaya muku, da JAMB na yi, ban taɓa aiki wani waje ba. So babu wani wanda zai zo ya gaya man gehen ilimi gwargwaro, ko da ko PhD gare ka, to insha Allah ka san wani abu, ni kuma na san wani abu da baka sani ba.
To yanzu abu na kusa da ƙarshe, wannan sabon abu da aka zo da shi, kusan zan cewa gaskiya sabon abu ne ga mutanen jihar Zamfara. Wani zai iya cewa bai ma taɓa ganin shi ba sai yau, saboda duk wanda aka saba gani irin wanda za a je a sau ne kasuwa a sa, kuma ba kowa ma adda halin shi ba. Shi yasa galibi duk irin dai a local toilet ne. To yanzu wani irin jan hankali ko kuma ya ake approaching mutane na a wayan musu da kai na su an shi wanga abun? Saboda wani kila zai ga abun kawai an zo da shi unguwa kawai da sauransu.
Akwai mota ta da na ware guda, ita za ta ɗauki bulo. Ina da tifofi, su za su kawo yashi su aje, a ɗauki siminti da mason da direba da supervisor da kowa. Kana tasowa aiki za a biya kuɗinka. Amma abinda mu yarda da shi ba, sai sun gwada mana hoton inda suka sa kayan su sa da kuma bayan sun sa. Ko mu yarda a ɗauki a mutum ya ce a bashi ya je ya sa ba, a'a, mu za mu sa ma, ko nawa za mu kashe mu za mu sa ma, ko ba mu ce ka ba da ko ba. So ko muna amfani da hakimai, sarakuna da kuma manoma wa'anda ke sayan kaya takin wannan kamfani, su ma duka sun amfana da kuma duka al'umma. Babu ruwanmu da zaɓi, duk wanda Allah ce zai samu, ko ba a son ko kobo da mutum.
To abu na ƙarshe, bayan wannan squat ko kuma za mu ce abin toilet da ake sawa na maigiyoyi, akwai wani shiri da muka ga kuma wani kamfani kamar under bisa take wanda yana shuke-shuke ga masallatai. Akwai masallacin irin Wamban Gusau mun ga ansa, akwai na su Awwal Hamid, akwai dai masallacin Juma'a da yawa wayanda mun ga an je an yi wannan dashen iccen.
To wannan ni ban so kai wannan magana ba, saboda muna tesis da dama. Mu ne muka fara kawo lab na DNA, one of the best. In kai Google, mu ne CDC ta fara accredited. A duk Najeriya babu lab ɗin da ya kai lab ɗin facilities. A duk Najeriya babu CT scan inda ya kai namu. Ina na ABU Teaching Hospital a PPP. A duk Najeriya babu wa'anda ke da ma'aikata. Aƙalla yanzu a DNA lab muna da ma'aikata 380. Muna da office a Lagos, muna da office a Kaduna, Abuja, Kano, ga Port Harcourt za a buɗa, ga Jos, ga Niger. Muna test duk da malaria in advance test muke yin shi on DNA.
Masha Allah. To ranka daɗe, mun gode tsawon lokacin da muka zanta da kai. Bari mu baka dama tunda akwai masu jira. Mun gode tunda dai tilastawa da muka yi ta yi haka an shi mu hannu biyu. Wannan ba ƙaramin ci gaba wanda za mu ci, sai wani lokaci kuma in an kammala za mu sake haɗuwa mu nemi bayani da izinin Allah, kuma mu isar da saƙon da ya kamata mu sa.
Kuma da ƙarshe ko muna nan kamar irin kamfanin sauran kamfanona da muke hulɗa da su, su ma insha Allahu za mu yi ƙoƙari su kawo abubuwa na ci gaba.
Insha Allah. To madalla.
A jihar Zamfara.
To ƙarshe, wace fata kake ma al'ummar jihar Zamfara?
To mun gode.
Abin da nake ma al'ummar jihar Zamfara fata, su san ciwon kansu, su tashi su nemi na kansu. Su tashi su nemi na kansu. Zamfara ƙasa ce mai arziki
Ma'adanai.
Da ma'adanai. Jihar Zamfara tana iya ciyar da Najeriya. Wannan ko haufi babu.
To amma ana faɗin cewa jihar Zamfara tana iya ci da Najeriya, amma kuma jihar Zamfara ta fi kowa talauci. Shin wannan magana ta yaya za a kai ƙarshen ta? Tuntuna ake faɗin cewa haka haka.
Abun nan ne sai an yi encouraging in mutane, yara sun je sun yi karatu. Ai da ma idan ba a yi karatu ba, to shi ilimi jari ne. To yara in za a yi ƙoƙari su yi karatu da kuma koya musu sana'a. Idan kai karatu ba dole ba ne sai ka aikin gwamnati. To ta nan ne idan aka samu masu karatu, nan ne za su zo su kawo ci gaban da za a iya wannan duka ma'adanan nan ne jihar Zamfara su ma a taru a ci gaba da su. Idan babu karatu, to babu ci gaba.
To madalla. To ranka daɗe, muna godiya.